أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Za mu tashi aya ta 29 cikin Suratul Qasas. Falamma qada Musa al-ajla wa sara bi ahlihi آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. سورة القصص. To wancan sati mun karanta ayar baya, qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashukka alayk satajiduni in sha Allah min as-sabirin min as-salihin. Sai ce qala dhalika bayni wa bainaka ayyama al-ajalayn qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. To falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Annabi Musa ya kammala ajala, mana ajalin da aka bashi zaɓi, lokacin da aka bashi zaɓi, ko dai shekara 8 ko shekara 10. To malamai suka ce shekara 10 ne. Falamma qada, lokacin da ya kammala. To wannan ajalin ya kammala, ajalin shekara 8 ko ajalin shekara 10? Kaga dai mutum ya yi kiwo shekara 10 a kan sadakin mace guda ɗaya, ya yi kiwo na shekara 10. Suka ce ajalin mafi yawan ya cika, ma'ana shekara 10 yi. To da dama mutane sun ce shekara 10, kamar Sa'id bin Jubairin da Ibn Abbasin duk sun ce shekara 10 yi, amma Mujahid ya ce shekara 20 yi. Bayan ya shekara 10, sannan kuma ya zo ya ƙara wata 10 bayan ya kammala kiwon. To bayan Annabi Musa ya kammala yawan shekarun da aka iba mar na auren matarsa, kaga zai koma gida kenan. Shekara 10 ai ya kamata a ce an manta wannan matsalar da aka samu ɗin. Da haka in ya dawo gida ba za a tuna ba. Ko shekara 10 ne ko shekara 20 ɗin ne, amma dai an tabbatar da hadisi ya tabbatar da cewa, duk da hadisin ma mai rauni ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Jibril shekara nawa Musa yi, ya ce sai ya tambayi, ya yi tambaya. Da ya tambaya ya dawo sai ya ce masa ai shekararsa 10 yi, yana kiwon dabbobi. Wasara bi ahlihi, kaga kenan sun yi sallama da shi mutumin kirkin, wasu na cewa Annabi Shu'aib, amma lokacin yana da tsawo tsakanin Annabi Shu'aib da Annabi Musa. Da haka Ibn Jarir At-Tabari bai tafi akan cewa Annabi Musa ne, Annabi Shu'aibu ne, ya ce mutumin kirki, Shekil Madiyana, baya cewa Shu'aibu, bai tafi akan Annabi Shu'aibu ne, ya tafi akan mutumin kirki ne, dattijo ne mutumin kirki a Madiyana. Wasu kuma suna ganin Shu'aibu ne. Wasara bi ahli, ma'ana sun yi sallama da shi, ya taho da iyalinsa. Safura ɗin ya taho da ita, in ita ce, da shi da iyalinsa da ‘yan dabobinsa ya taho zai dawo Misra. Wasara bi alihi anasa, sai ya hango, shine anasa, sai ya hango min janibi turi, daga gefen dutse, dutsen Tur, daga gefen dutsen sai ya hango, me ya hango? Naran, wuta ya gano, sai ya gano wuta. Qala li ahlihi, da ya hango wutar sai ya ce wa iyalinsa, qala li ahlihim kuthu, ya ce ku zauna, ku dakata, ku jira ni. Shine wa qala li ahlihim kuthu, sai ya ce da iyalinsa ku zauna, inni anastu nara, ni na hango wuta, zan je gurin inda wutar take, ku dakata a nan, zan je inda wutar take. La'alli atikum min habi khabarin, mai yiwa ne in zo muku da labarin hanya, ko muna kan hanya ko ba ma kan hanya, ko mun kuskurewa hanya, ko kuma dai wani taimako. Wayancan masu jin wutar sa yi mana bayanin halin da muke ciki. La'alli atikum min habi khabarin, mai yiwa in zo muku da labari. Au jazwatin minan nar, jazwatin shine bakin wuta kenan. Zan zo muku da bakin wuta, dan dandalo wuta in taho da ita kenan. Shine jazwatun minan nar, ai in zo muku da itace wanda na dandalo wuta a jiki, shine jazwatun minan nar. Yace in zo muku da jazwatun minan nar la'allakum ko kwa tastaluna, ko kwa samu ku ji ɗumi, saboda tsananin sanyi ake a lokacin. Na zo muku da wuta ko kwa samu ku ɗan samu ku ɗan ji ɗumi, ku kawar da sanyin da kuke ji, ku ji wuta ku ɗan gasa jikinku. Naka abu biyu ne kenan, ko dai a samu labarin hanya, ko kuma a samu labarin, ko a samu wutar da za a ɗan ji, a ɗan daina jin sanyi ɗin, saboda ana mukumukun sanyi. Falamma ataha, lokacin da ya zo gurin wannan wuta, nudiya, sai ya ji an kira shi, aka kira shi. Daga ina aka kira shi? Min shati'il wadi. Shati'i shine gefe kenan. Shati'i gefen hanya ko gefen kogi, shine shati'il wadi, gefen wannan guri, wannan kwari. To gefensa daga ina? Aimani, Na dama, na daman wa? Na daman Annabi Musa ko na daman dutsen, ko ɓarin dutsen daga dama, daman kwarin ne ko daman dutsen ko daman Annabi Musa. Sai a ce min janibi turil aimani Musa, janibi turi, min janibil wadi kai, min shati'il wadil aimani Musa, damar Annabi Musa ba damar dutsen ba. Wasu kuma sun ce kaga kenan Annabi Musa idan daga gabar ya zo, to daga kudu aka kira shi, an kira shi ne daga kudu. In daga arewa ya taho, to tunda daga arewa ya taho, to kaga kenan daman shine yamma, damansa shine yamma. In kuma daga kudu ya taho, daman shine gabar. Amma dai ana nufin damar Annabi Musa ba damar dutsen ba, ba dutsen daga daman dutsen ba. Wasu kuma suna ganin cewa daga damar dutsen ne aimani, damar, daga damar dutsen. Fil buqatil mubaraka, a wani guri mai albarka, ine buqa guri kenan, mubaraka mai albarka. Yace wa mina shajarati, ai inda shajarati, a wurin bishiya, a daidai wata bishiya, inda shajarati kenan, bishiya, bishiya ce mai ‘ya'ya mai ganye. Ai ya Musa, muka ce ya kai Musa, kaga an gama inda aka kira ko a damar dutsen, a wajen dutsen Turi, shine wanda yake garin Sina, wanda aka yi sulhu da Majalisar Ɗinkin Duniya tsakanin Misir da Isra'il, cewa guri ne ba kowa a gun. Ita Isra'ila ba nata ba ne, ita Misir ba nata ba ne, ko kuma mallakar Misir ne, amma ba za a yi gidaje a gurin ba. Wani guri ne fetal yanzu, Turi Sina, su Yahudawa suna ganin gurin tarihinsu ne, guri ne nasu, da haka tarihinsu ya nuna annabinsu ne je gun, da haka ya an ba su. Aka yi ta yaƙi a lokacin da wajen 1970 wani abu. Inni ana Allahu, ni ne Allah Maɗaukaki, Rabbul alamin, Ubangijin talikai. Kai, wannan mutum da baiwa yake. Allah ya kira ya ce inni ana Allahu. Ce duk wannan baiwa tasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗara shi, tunda shi ba a duniya aka yi har saman bakwai aka kai shi ko? Shi ko a jeji ne a duniya. Ka ji fa Allah ya ce masa inni ana Allahu. A cikin suratu ta ya ce fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Haka Allah ya ce wa Annabi Musa a cikin suratu Taha, inni ana Allah, ni ne Allah Maɗaukaki, Rabbil alamin, Ubangijin talikai. An ce ba harafi ya ji ba, Sauti ya ji ta ko'ina. Da shi Ubangiji maɗaukakin sarki ba za ka ce yana yamma ko arewa ko kudu ko gabar ba. Na ka sautin ya ji ta ko'ina, inni ana Allah. Na ka danganin arha sai ya ce, ya Rabbi, so nake na ga ina ganin ka. Sai Allah ya ce, lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka. To ya ce Allah ina so na ganka, ganni ina kallon ka. Ya ce a'a, ba za ka iya ba. Ya ce to amma kalli dutsen can, in har dutsen ya tsaya inda yake to za ka gani. To dutsen falamma tajalla, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tajalli a dutsen, ja'alahu dakkan, dihe marmahi. Wa karra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi sumamme. Kaga ganin bai yiwu ba kenan ko? Tunda dutsen bai zauna ba. Don haka wa an alƙi asaka, jefar da sandar taka, jefar da ita ka gani. Ka san da me kuke tare, sandar nan mecece ita. Wannan sandar Annabi Musa alaihi salam shi ya sare ta da kansa, ba wai Annabi Shu'aibu ne ya bashi wa ya ce ta Annabi Adamu ce ba. A'a, wasu mata suka ce mala'ika Jibril ne ya bashi ita, sanda ce ta Jibril, ba wai Shu'aibu ne da ake cewa ya bashi ba, ba shi ne ya bashi ba. Wasu sun kawo labari iri-iri kamar Imam al-Qurtubi da Tha'labi da Baidawi a tafsirinsu duk sun kawo irin wannan kissoshi, da Sawi. Duka a tafsirinsu. Falamma ra'aha tahtazzu, lokacin da ya ga sandan nan tana motsi, tana motsi, tana motsi, ka annaha jannu, kai ka ce kumurci ne, irin ƙaton macijin nan. Wanne ne yake zama ƙato ne? Mesa ko? Ita ce za ganta jibgegiya. Ya ganta ƙatuwa ga ta nan, ka annaha jannu. Sai Annabi Musa ya walla mudbiran, ya juya, ya juya. Tunda aka ce mudbiran, kaga ya bada baya kenan. Ya juya a guje za a ce, ko ya juya a tafe. Duk abin da ya baka tsoro, a guje kake juya ko a tafe? Sai dai a ce ya juya a guje ko? Walam yu'aqib, bai dawo ba, bai waiwayo ba. Yana ganin macijiyar ta tahi tana, sandan nan ta koma macijiya. Kaga abin mamaki ne, sanda ta koma maciji. To kuma he abin tsoron bayan ta zama macijin, kuma he abin ya zama abin tsoro tun da maciji ne. Ga himmat ba madoki a hannunsa. Walla mudbira, sai juya a guje. Walam yu'aqib, bai fa dawo ba, walam yarji kenan. Sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Musa, aqbil, juyo, dawo, iyo kwana. Wala takhaf, kar ka ji tsoro. Me zai same ka anan? Menene zai same ka anan? Akwai wanda zai cutar da kai anan? Babu shi. Sai Allah ya ce, innaka minal aminin, ai kana daga cikin amintattu, ai kana cikin kwanciyar hankali ne da walwala, ba karka damu kan karka ji tsoro, ba abin da zai faru.
Ba wani abu ne zai faru ba, dawo. Innaka minal aminina. Da ka kar ka ji komai, ba abin da za ta yi maka. Zo ka danƙe ta ma, ka sa hannu ka kama ta, za ka ga ba abin da za ta yi maka. Kaga a nan ya zama wannan zancen da suka yi da Ubangiji ne mai da shi annabi, ko kuwa sai da aka baya Attaura aka ce izhab anta wa akuka bi ayati wala taniya fi dhikri. Izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sai da aka ce masa izhab anta wa akuka bi ayati, ya zama annabi. A nan ai ya zama manzo ne, ya zama manzo. Kaman kaga iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, saukarta zuwa ga annabi, bayyanar mala'ika Jibril a wurin annabi ya isar mar da saƙon, ya karanta masa iqra, to ita ce ta zama dai annabi, ya zama annabi. Amma ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, ita ce ta mai da shi manzo, tunda an aike shi kenan ko? An aike shi kenan. Shi ma wasu mutane suna ganin zancen da suka yi da Ubangiji to ya zama annabi, amma bai zama manzo ba sai da Allah ya ce izhab anta wa akuka bi ayati wala taniya fi dhikri. Kaga an aike shi kenan ko? Ya zama manzo. Shi ko tsakanin bambanci dama tsakanin annabi da manzo shine shi manzo an aike shi, kuma annabi ba a aike shi ba. An dai umarce shi da ya jaddada shari'ar annabin da ya gabata. Duk wani annabi mujaddadi ne, yana jaddada shari'ar da manzo ya zo da ita. Ba bai zama manzo ba tunda ba a aike shi da wata shari'ar sabuwa ba. Sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.